Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri. Ta bayan shi aka biyo aka halbe shi, an halbe shi cikin kwakwanyen shi ne. Yana daga cikin manya-manyan 'yan ta'adda da suke cikin kasan Isra'ila. To amma idan ka duba, abin bai da alaka da 'yan Palestine. Ku kasance tare da ni, zan kawo muku, saboda waɗanda suke cikin WhatsApp platform mun nan su sun samu sun ga bidiyon nan, kuma mun ce musu mun kawo musu labarin nan. To amma idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu ajiye wani abu, kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku tura ku ba sauran waye, saboda su ma su zo su gani su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku wannan labarai kuma suna na Salman Al-Farisi Abace, sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Kamar dai inda kuke gani kan screenin ku, daga cikin Kaisaraye cikin kasan Israel, ya fito cikin cafe, wato ya fito cikin restaurant kenan. Yanis Yashbayev shine Caucasian Mafia, wato cikin kasan Isra'ila nan shi babban mafia ne, kuma an ce ma yana ƙarƙashin radar polisai, ba wo kamar su ba su san da yake ba ne, ba su kama saboda tsananin ƙarfin shi. To sun je sun yi wani operation jiya, aka zo aka kashe shi. Ku duba yadda kashin ya faru, haka ya faru. Abin da nan nuna muku video ba ne, amma picture da kuke gani kan screening kun ga haka ya faru. Sannan Syria sun fito sun zo sun yi magana kan ta'addancin da 'yan Isra'ila suke aikatawa a kansu. Foreign Minister Syria da ake kiran shi Shaibani, Shaibani ya fito ya zo ya ce kamar wai su ba su yarda da 'yan Isra'ila ba. Wai in dai kana cikin cikakken hankalinka, ai ba zai yi ka yarda da 'yan Isra'ila ba, saboda mutanen ga su yaki kawai suke so. Yanzu hakan ga mu da su mun yarjejeniya, mun dace kan a magana, amma su ba su bin yarjejeniyar nan ne sam. Idan kai maganan cewa kamar ya kamata su bi kan yarjejeniyar, shi su ce kai ka take yarjejeniyar nan, kuma ba abin da muka take, kuma mun san su haka suke. Yanzu hakan ga 'yan America na takura masu 'yan Isra'ila nan su yadda su amince su bi kan yarjejeniyar da aka yi, amma na amma a ƙarshe kamar an kusa samun kan lamarin sosai, saboda shugaban Mossad da foreign minister Syrian ga da ake kiran shi Shaibani sun zauna sun tattauna. Ba a san results da ya fito ciki ba tukuna, amma sun soma tattaunawa. Kuma har shugaban kasan Syria na yanzu, wato El Julani kenan, ko ce El Shara, har yanzu shi kuma ya tabbatar da cewa kamar eh, gaskiya ne ana wannan tattaunawa nan. To amma tattaunawan da ku yi ga to what extent da ku yi ne, har wani extent? Saboda su ba suna da problem da 'yan Syrian yau yau ba ne, saboda 'yan Syrian yau dama ku karen farautan su ne ai, karen farautan America, karen farautan 'yan Isra'ila ne. Sun yi dukkanin abin da suke so da ku, kuma su ba ku da ƙarfin irin nasu, kuma ba ku da wanda za su support sam sam ne. Hezbollah ba za su mara muku baya ba, 'yan Iran ba za su mara muku baya ba, 'yan Iraq ba za su mara muku baya ba, 'yan Yemen ba za su mara muku baya ba. Ku kuna zaunan zaman kanku ne. Saboda shi yanzu hakan ga ku waɗanda suke mara muku baya su ne America, America kuma shine Isra'ila. Don shi kaman kuna cikin hamatan Isra'ila ne. To amma inda ke da matsala sosai shine Turkey nan. Don shi yanzu hakan ga da ku zabi in Isra'ila ku bar Turkey kenan, ku dai da ku hada hankulan su ne, ko dai ku wani irin masai kuke sai ciki yanzu hakan ga. Sannan yanzu mu shiga Iran. Yanzu dai Iran suna cin kansu fa. Iran sun kawo dokoki guda guda uku, sun ce kamar idan ka ƙetare ko baka biye ma umarnin su ba, sun dibiya maka takunkumi, wato sun dibiya maka penalty. Wannan penalty na ya iya zo gida uku: ya iya zo sun kara maka kuɗi ne ka biya, ko kuwa su kai maka hari, ko kuwa su seize ship kan nan, wato su ƙwace ship kan nan ko jirgin ruwan kan nan. Kuma abin da ya zamo zagi ga 'yan America ma yanzu hakan ga, saboda Donald Trump irin wautan shi ya zo ya declare kamar Strait of Hormuz yanzu yana cikin territory America, Strait of Hormuz America ne kenan. 'Yan Iran suna conduct wanga operation duka cikin America, har ba ku yi komi, kowane irin shashashai ne. Nan cikin yaƙin Iran da America ga, duk da dai cewa kamar ni ina daga cikin waɗanda muke kallon kamar mutuwan da aka mutu nan ba 18 ba ne, yana da yawa sosai, saboda wani intels na fifife yana da yawa sosai, yana da yawa sosai, ya fi 1000. Kuma mu mun san kamar America suna ɓoye adadin mutanen da suka mutu da adadin mutanen da suka samu rauni. Amma ku kalli, ina son ku lura da wani abu nan ganga. Yan Washington Post sun zo sun report wani abu, Washington Post suka report wani abu America, in dai kan batun lamarin yaki ne, ku tabbatar da cewa kamar gaskiya ne, balle ma suna buga bayan America ne. In dai suna yin maganan wani gari ne, mun yi mace propaganda ne, saboda su anya tura su a ba su je su yi wannan propaganda na. Amma kuma da hankali nan ga report da Washington Post suka report. Washington Post wai 'yan America, wato Pentagon kenan, cikin shirum suke kara adadin mutanen da suka samu rauni da adadin mutanen da suka mutu, in ma sun kara kenan, don mun san kamar ba su karawa. Wai wasu mutane kamar guda guda 60 sun ji ciwo ko sun samu rauni, da a kara su kai kuma ba ma kara nan ban ya kai ba. Inda an kara guda guda 60 nan ne kai, da an samu 774, wato 774. To amma ba samu 774 nan ba, sai suka je suka zana 756. To kun ga nan an ɓoye wani ababa kenan, ana ɓoye wani ababa har gobe, ana ɓoye ababa har gobe, suna ɓoye adadin mutanen da suka mutu. Ba adadin mutanen da suka mutu ne 18 gaba, ƙarya ne. Sannan mutanen ga, muna nufin 'yan America kenan, har gobe ba su yin wayo. Ko Antony Blinken Blinken shine State Secretary Joe Biden da ya suka sauka kai. Ya ce kamar wai lokacin ga ya nuna mana cewa kamar sanctions ba abu ne da mu kamata mu yi dogaro akan shi bane, saboda sanctions bai aiki, sanctions bai bar bai bata wani kasa. Kuma 'yan Iran ga mun dibiya musu takunkumai tun ba yau ba, tun 1979 takunkumai ke kansu, bai sa sun bijire ba, bai sa sun bijire ma kasansu ba. Ba abin da damu iya Iran ba ne in dai kan batun sanctions ne. To in dai kan batun kayan yaki ne, to shi dai mu manta ma sam, saboda yanzu hakan ga sun nuna mana cewa kamar sun buga mu sosai. Wannan ba shi ya faɗi ba, ni ke faɗi. To shine Scott Bessent, shine Treasury Secretary in America yanzu hakan ga ya zo yana magana da su kai ma 'yan Iran hari, da su kai musu wani gagarumin hari, amma ba harin kayan yaki ba, harin financial war, wato takunkumai kenan da su dibiya kansu dukkan wani kasan da ke kasuwanci da su duka. Kamar dai na karanto muku shi a baya, dukkan wani kasan da ke alaka da 'yan Iran duka da a yanke alaka da shi. Nace kaman kuna da wani iko, kasan da dama suke alaka da 'yan Iran dama kun yanke alaka da su, kuma suna rayuwan kansu, suna zaman kansu. Dalilin da yasa aka kafa BRICS kenan 2009, saboda an san an zo a kai wanga wurin ga. Yau wanga takunkuman ku da kuke yin ga duka ba abin da yake da tasiri bane, kuma ba zai yi tasiri kan 'yan Iran ba. Kuma idan ka mai da hankali ma a kai, in dai kana tunani sosai, ka san wanda ke faduwa, ka san wanda ke faduwa even in terms of economy. Bashin garin America ya tashi ya kai $40 trillion. Ranar na muku wannan lissafin da na muku wannan calculation nan, ya tashi ya kai $40 trillion. To 'yan Iran su sun ma ci riba ne kamar $7.5 billion. To yanzu hakan ga banda masu wannan riban nan da suka cin nan, 'yan Iran sun kuma discover sabon mai akan Persian Gulf nan da ke bangaren su, kimanin 7.5 trillion cubic feet of natural gas. Natural gas fa har 7.5 trillion cubic feet. Kuma wannan an same shi ne ta karkaran Fars Province nan, kuma ministan su da ke kula da lamarin man su da sunan shi Paknejad, shi ya bamu wannan labari, shi ya fito muna da wannan news ga. To amma yanzu hakan gama an ce kamar an iya a fara ma aiki kan 5.7 trillion. Mun ka duba bangaren 'yan America, duk duniya kowa ya gama da ganin cewa kamar ba su da kayan yaki. Yanzu hakan ga ya ma fito fili ne, duk duniya kowa ya gani muraran cewa su da kan sun fito sun tabbatar kamar ba su da kayan yaki, amma ba sun fito da bakin su ne suka zo suka tabbatar ba, a'a, da cikin yanayin su suka tabbatar da cewa kamar ba su da wannan Patriot defense missiles nan. Ku barin proof muku, nuna muku dalilin da yasa. Kun san kamar an ba da contract, har sun fara aiki kan wannan contract na Lockheed Martin, wani kamfanin America ne, su suka yi wannan Patriot missiles nan, Patriot system na su suka yi. Yanzu hakan ga da su yi PAC 3 ACE. PAC 3 ACE na lower version ne, wato shi nan cheap goods ne, ba ma mai kyau ba ne. Wanda suke cewa kamar shi mai kyau ne, shine PAC 3 MSC. Wannan PAC 3 MSC ne shine mai kyau, shine ake bukatan lokaci sosai tukunna a iyayi, ake kuma bukatan kudi sosai sannan a iyayi. To amma wanga AC, AS ACE ga shi bai bukatan lokaci da yawa. Kuma wannan ma an ce kamar shi bayan 2028 fa da yi mass production. Yanzu hakan ga ake fara jaraba shi a duba a gani ko an iya yi. Ma aji wannan gefe, yanzu ainihin wanda ke da kyau ma kenan. Mun ga irin kokarin shi, mun ga irin shashancin Patriot missiles sun ga da yayi lokacin yakin Iran ga Iran sun nuna musu sun fi karfin ku, balle ma da ku je ku yi wanda bai kai ainihin standard nan da muke kallon nan ba, saboda standard nan shine Patriot missile PAC 3 nan shine MSC. To yanzu za ku je ku yi ACE. Yanzu ACE ga MSC ma ya kare, balle ACE. Kun nuna wa duniya da 'yan Iran duka kamar ku manya-manyan malalatu ne. A nan ka ƙarshen shiri na Gabas ta Tsakiya. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa, sauran waye su masu gani su ci amfani. Sannan muna roƙon ku da ku like, ku comment, ku share, ku tura ku ba sauran waye saboda su ma su zo su gani su ci amfanin shi. Zan kawo muku labari na Europe da America da 'yan Russia da 'yan Ukraine anjuma. Saboda shi ne mai gabatar muku da wannan labaran ga kuma sunana Salman Al-Farisi, a barci suna wannan shafi HNN. Ma'asalam.